Masu sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan masu sauraronmu ba su manta ba, a kwanakin nan muka kammala sako muku littafin Maliku Saifi, sai Sabana a Ja'ibi da dai sauransu. Mun tsaya ne daidai inda marubucin ya tsaya. Za mu karanto muku daga littafin Gudun Tsira na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini. Marubucin ya fara da kamar haka. Ayari ne na wata ƙabila wacce ake kira da Banu Hanzar. Shugaban wannan ƙabila ya kasance gwarzon jarumi kuma sadauki na gaske, wanda ake kiransa da suna Sharwan bin Kiliyin. Ita dai wannan kabilar asalinsu sun fito ne daga yammacin birnin Kisra. Ya zama na cewa rayuwarsu ta ci gaba a cikin zagaye duniya saboda neman inda tsirrai da ruwa suke domin kiwon dabbobi da kuma farauta. Masu bincike da hasashe a wannan zamani sun tabbatar da cewa a duniya kaf babu waɗansu mutane waɗanda suka laƙanci iya kiwo da farauta sama da waɗannan ƙabila ta Banu Hanzar, kuma su dama can tun farkon rayuwarsu a jeji suke rayuwa tun kafin ma birnin Kisra ta kafu. Haka kabilun Bani Hanzar suka haɓaka a yawa, kuma gashi suna da zaratan jarumai gwanayen yaƙi, don haka 'yan fashi ko mahara suke shayinsu. Lokacin da ƙasar Kisra ta kafu kuma ta gawurta a zamanin wani azzalumin sarki wanda ake kira da suna Ruguzan Ibnu Maulas, sai ya fara matsawa waɗannan kabilu na Banu Hanzar da biyan haraji mai yawa akan zaman da suke yi a yankin ƙasarsa. Ba komai ne ya sa sarki Ruguzan yake yin haka ba, sai saboda ganin kabilar ta Banu Hanzar tana da yawa kuma tana da zaratan jarumai, yana tsoron kada wata rana su yi tunanin yi masa juyin mulki su karɓe masa karagar mulkinsa. A wannan lokaci shi kuma Sharwan ya fara manyanta, shekarunsa sun kai kimanin 60, kuma Allah ya albarkace shi da ‘ya guda kacal, wata kyakkyawa ta gaban kwatanci mai suna Siyama. Siyama ba ta fi shekara 18 ba a duniya, kuma haka Allah ya hore mata tsananin jaruntaka da rashin tsoro fiye da mahaifinta. Nan tana da matuƙar tausayi game da jin ƙan makaskanci a rayuwarta. Siyama babu abin da ta fi tsana face zalunci da azzalumi. Tunda Siyama ta cika budurwa, samarin ƙabilarsu suka yi ca akan neman aurenta, amma sai ta yi watsi da kowa, ta ce ita kam bata ga gwani ba cikinsu. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin mahaifinta, shugaba Sharwan, ya kira ta suka kaɗaita a wani lokaci cikin tentinsa da ya kasance su ba sa yin gidaje sai dai su yi tenti. Idan suka kafa tantuna a cikin daji, saboda ba sa zama a waje guda, idan sun gama cin gajiyar wannan dajin sai su matsa zuwa na gaba da shi. Lokacin da shugaba Sharwan ya kaɗaita da Siyama, sai ya dube ta cikin tsananin damuwa, tamkar ya fashe da kuka, sannan ya ce, "Ya ke ‘yata, ina so ki sani cewa ni da ke ne kaɗai muka rage a cikin dangin zuri'armu, kuma tun da aka kafa ƙabilarmu mu ke sarauta. Shin ba kya tunanin cewa idan kika mutu ba ki aure ba shi kenan sarautar nan ta bar gidanmu?" Ko da jin wannan batu sai Siyama ta yi murmushi, sannan ta dubi Sharwan mahaifinta cikin natsuwa ta ce, "Ya kai abba na, ina so ka fahimci dalilin da ya sa ba ni da gwani a cikin dukkan samarin ƙabilar nan tamu. Su duka suna sona ne saboda abu guda biyu. Abu na farko dai shine saboda kyawun da Allah ya mini. Abu na biyu kuwa shine saboda matsayina na ‘yarka. Duk wanda ya aure ni yana ganin cewa ya samu damar da zai sami mulkin kabilar Banu Hanzar a sama. Na ɗaukar wa kaina alkawari cewa ba zan taɓa auren wani ɗa namiji ba na tabbatar cewa yana sona ne so na gaskiya, ba don kyawuna ba kuma don matsayina na ‘yarka ba. Abu na biyu shine ba zan taɓa yarda na ya aure ba har sai na tabbatar da cewa kabilar mu tana zaune a cikin kwanciyar hankali wanda ba ma tunanin fuskantar wata barazana daga sarkin birnin nan." Sharwan ya dubi Siyama ya ce, "Abin da kika faɗa gaskiya ne, amma ba mu isa mu yi yaƙi da sarki Ruguzan ba saboda yawan mayakansa, kuma gashi ya kasance azzalumi mara tausayi. Mu kuwa a matsayinmu na ƙabila kawai, ba ƙasa guda ba, babu wanda zai ba mu gudunmuwar dakaru, sai dai ma a haɗa kai domin a yi mana taron dangi a murƙushe mu gaba ɗaya. Yanzu dai abin da ya kamata a yi shine to mu zauna tare da 'yan majalisa ta da kuma tsofaffinmu na ƙabilar nan domin a yi shawara bisa abin da muke ganin Zai fushe mu. Ko da jin wannan batu sai jikin Siyama ya sanyi, ta yi shiru bata ce komai ba, kamar yadda shugaba Sharwan ya faɗa, hala al'amarin ya kasance haka. Wato sai da aka zauna taron yin shawara. Aka shafe sama da sa'o'i 7 ana kace na ce, kowa na faɗan albarkacin bakinsa. Sai daga ƙarshe wani tsoho wanda ya fi kowa yawan shekaru a ƙabilar, wanda ya ga zamana da yawa, ana kiransa da suna Wamhas, ya ɗaga hannu alamar yana so ya ce wani abu. Dama shi ne kaɗai bai ce komai ba tun da aka fara taron. Ko da shugaba Sharwan ya hango tsoho Wamhas ya ɗaga hannunsa, sai ya yi tsawa wanda ya tilasta wa kowa yin shiru. Ya baiwa tsoho Wamhas umarnin ya yi magana. Wamhas ya yunƙura da ƙyar saboda tsufa, yana mai dogara da sandarsa, ya miƙe tsaye, sannan ya fuskanci shugaba Sharwan ya ce, ya shugabana, ina so ka sani cewa yaƙi ko hijira ba za su kuɓutar da mu ba, saboda dukkan sarakunan wannan zamani ba su da wani adalci, azzalumai ne. Duk inda muka je za mu tarar da abin da muke gujewa ne. Ba mu da wata mafita face neman sulhu da Sarki Ruguzan. Dole ne mu tashi wakilinmu guda ɗaya wanda zai je har fadar Sarki Ruguzan ya ƙasƙantar da kansa, ya neman mana alfarman sassauta mana wannan haraji yadda za mu riƙa biya ba tare da mun takura ba. Sannan idan za a je gare shi, a je masa da kyautar shanu da tumaki kamar guda ɗari ɗari, manya-manya kuma ƙosassu. Tabbas idan aka je masa da wannan siga gaban fadawarsa, zai ji nauyin ya ƙi amincewa da buƙatar mu, musamman da ya kasance mutum mai son abin duniya. Ya shugabana, kai da kanka ya kamata ka je ka gana da Sarki Ruguzan, amma tun da yanzu ba ka da cikakkiyar lafiya, kamata ya yi ka tura ‘yarka Siyama ta wakilce ka, hakan zai sa Sarki Ruguzan ya ɗauki abin da muhimmanci. Ko da jin wannan batu sai majalisa ta ruɗe da kace na ce. Wasu na goyon bayan shawarar da tsoho Wamhas ya kawo, wasu kuma ba sa goyon bayanta. Kawai sai Siyama ta miƙe tsaye, ta tako ƙafafunta zuwa gaban Sharwan, ta risina cikin girmamawa ta ce, ya shugabana, Wamhas ya gama magana. Shawararsa ita ce kaɗai mafita a gare mu, tunda idan baka manta ba, ka sha gaya min cewa abin da na gaba ya hango, na baya ko ya hau kan tsaunin da ya fi kowanne girma da tsayi a duniya ba zai hango shi ba. Sannan kuma an ce durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Sa'ad da shugaba Sharwan ya ji wannan bayani na Siyama, sai hankalinsa ya dugunzuma, har ya buɗe baki zai ce wani abu, sai gaba ɗaya 'yan majalisarsa suka ruɗe da cewa sun amince da wannan shawara, sun amince da shawarar tsoho Wamhas. Don haka sai ya kasa cewa komai. Nan take aka yanke hukunci, kashe gari da safe Siyama tare da dakaru 40 za su tafi zuwa fadar Sarki Ruguzan, ɗauke da shanu da tumakai ɗari ɗari. Kashe gari kuwa da sassafe Siyama da dakaru 40 suka hau dawaki, suka tisa dabbobi a gaba, suka nufi cikin birnin Kisra. Bayan tafiyar rabin sa'a suka isa wannan birni. Sun iso fada. A wannan lokaci Siyama da dakarunta duk sun yi shiga ne na fatun dabbobi. Siyama tana sanye da riga da wando na fatar damisa wanda suka kasance matsatsu, don haka duk suka fito da kyawun surar jikinta. Babu wani ɗa namiji da zai ga Siyama a wannan yanayi bai kiɗime ba saboda tsananin kyawun ƙira da Allah ya yi mata. Siyama ta kasance doguwar mace madaidaiciyar kauri, jikinta bai yi ƙiba ba, sannan kuma bata kasance siririya ba. Tana da dogon hanci kuma tana da ƙaramin baki tamkar da wuƙa aka tsaga mata shi. Ƙirjinta a cike suke kuma ƙugunta a buɗe yake, cikinta a shamule yake, kamar ba ta cin abinci. Gashin kanta kuwa dogo ne kuma baƙi sitik, yana haske da walwali tamkar madubi. Siyama bata kasance fara fat ba kuma bata kasance baƙaƙirin ba. Ita dai madaidaiciya ce a haske. Wani irin launin fata ke gare ta na musamman mai tsananin ban sha'awa wanda irinta a duniya ka ba su wuce a ƙirga ba. A wannan lokaci Siyama na riƙe da wani dogon mashi a hannunta, a kwiɓin cinyarta kuwa ta hagu ta ɗaura wata zabgegiyar takwabi ne. Su kuwa gaba ɗaya dakarun da suke take mata baya su 40 sun yi shigar yaƙi ne, suna rataye da takuba da garkuwoyi. Da isowar Siyama ƙofar gidan sarautar birnin Kisra tare da waɗannan dabbobi.
Da dakarunta, sai wasu dakaru suka tare su suka hana su wucewa. Aka je aka gaya wa Sarki Ruguzan zuwansu. Jim kaɗan sai ga manzo ya dawo. Da zuwansa ya dubi Siyama ya ce, "Sarki ya ce na kai ku gare shi, amma dole ne ku ajiye dukkan makamanku da ke jikinku a nan sai kun fito." Ko da jin wannan batu sai jikin dakarun Siyama ya sanyi kuma hankalinsu ya dugunzuma, suka rasa abin da za su yi. Ita kuwa Siyama sai ta dube su ta yi murmushi, bata ce komai ba. Kawai sai ta fara miƙa mashinta, sannan ta cire takwabinta ta bayar. Bisa dole su ma dukkanin dakarun suka bayar da dukkan kayan makaman, sannan aka yi musu jagora zuwa gidan sarauta har aka iso cikin fadar Sarki Ruguzan. Fadar Sarki Ruguzan ta cika makil da mutane, duk inda mutum ya duba sai dai ya ga kawuna bila adadin, babu masaka tsinke. Sarki Ruguzan na zaune a kan karagarsa na mulki, yana ta nishaɗi bisa kallon waɗansu 'yan mata da ke faman tiƙa rawa, makiɗansu suna gefe guda suna ta buga ganguna. Sarki Ruguzan sai ƙyalƙyalewa da dariya yake, farin ciki ya kama shi, domin shi a rayuwarsa babu abin da yake so sama da mata, saboda tsananin son matarsa ya kasa zama da matar aure guda ɗaya. A shekara ɗaya yakan auri mata aƙalla 20. Da zarar mace ta yi sati 2 ko 3 sai ya ji ta ishe shi, don haka sai ya sake ta ya auro wata saboda ruwan idonsa. Ko da Siyama da dakarunta suka shigo cikin wannan fadar, kowa ya yi arba da ita, aka ga tsananin kyawunta, sai kowa ya kame. ‘Yan mata da suke rawa su ma suka daina. Masu kiɗa ko suka kasa ci gaba da kiɗansu. Shi ko Sarki Ruguzan ɗimaucewa ya yi, bai san sa'ad da ya miƙe tsaye ba, ya ƙura wa Siyama idanu, jikinsa na tsuma, ko ƙifta idanu baya yi, sai ka ce gunki. Dakarunta suka iso dab da karagar mulkinsa, suka zube ƙasa gaba ɗayansu suka kwashi gaisuwa, bai iya cewa komai ba. Siyama ta miƙe tsaye, ta ɗago kanta suka yi arba da sarki. A lokacin da ta fuskance shi cike da annuri game da murmushi mai tausasa zuciya, ta ce da shi, "Ya kai wannan sarki mai daraja game da cikan mulki, ka sani cewa mu ƙabilar Banu Hanzar mun kasance talakawanka masu rauni da ƙasƙanci, don haka mun zo ne neman alfarma a wajenka bisa harajin da muke biya a duk wata guda. Muna son sarki ya mana adalci, ya rage mana kaso 2 daga cikin kaso 3 na abin da muke biya, saboda tattalin arzikinmu ya fara lalacewa." Ko da Siyama ta zo nan a jawabinta, sai Sarki Ruguzan ya bushe da dariyar farin ciki. Lokacin da ya ji irin wannan zance, girman kai ya shige shi. Lokaci guda kuma ya haɗa fuska, ya dubi Siyama cikin nutsuwa ya ce, "Ya ke wannan budurwa ma'abociyar kyawu, ke kuma wace ce a cikin mutanen Banu Hanzar da kuka zo mini da shi wanda zai sa na amince da buƙatar ku?" Siyama ta dukar da kanta ƙasa ta ce, "Sunana Siyama bin Sharwa, ya ga shugaban ƙabilar Banu Hanzar. Na zo ne bisa wakilcin mahaifina, shugabana, ba komai muke da shi ba balle mu kawo maka, illa face mun kawo maka shanu ne da 'yan tumaki guda ɗari ɗari kacal domin amfanin miyar gidanka. Ba mu da wani abu wanda za mu iya baka, amma muna neman adalcinka da jin ƙanka." Ko da Sarki Ruguzan ya ji haka sai ya bushe da dariya a karo na biyu, sannan ya dubi wani babban hadiminsa ya ce da shi, "A kai Siyama da jama'ar ta zuwa masauki inda za su huta kafin ya zauna da 'yan majalisarsa su tattauna dangane da buƙatar da ta zo mashi da ita." Ko da jin wannan batu sai hankalin Siyama da na dakarunta ya tashi, suka fara tunanin cewa lallai akwai wani abu wanda Sarki Ruguzan yake so ya yi na yaudara a gare su. Nan take Siyama ta yi ɗan guntun tunani, sannan ta dubi dakarun nata ta yi musu inkiya da su kwantar da hankalinsu, babu abin da zai faru. Nan take aka tafi da su Siyama zuwa wani gida na musamman inda ba a saukar kowa sai manyan sarakuna da manyan attajirai. Shi dai wannan gida an ƙawata shi ainun, lallai ya cika aljannar duniya, babu abin da babu a ciki na jin daɗin rayuwa. Da shigarsu suka iske an kawo musu abinci na alfarma irin wanda ma ba su taɓa ci ba, sama da kala 20 an shirya shi a kan tebur, sannan ga kayan shaye-shaye iri-iri cikin tambula wanda aka yi shi daga 'ya'yan itatuwa nau'i-nau'i. Ko da ganin wannan daula sai dakarun Siyama suka ɗimauci, ba su san sa'ad da suka hau kan teburin ba suka dasawa abinci wawa. Kawai sai suka ji Siyama ta daka musu tsawa cikin razana, Suka miƙe tsaye ka sun da kawunan su ƙas. A sannan ne Siyama ta dube su a fusace ta ce, "Shin a tunaninku Sarki Ruguzan zai yi mana wannan kyautan ne a banza? Ku tuna cewa iyayenmu da kakanninmu ba su taɓa shigowa gidan sarautar nan ba fiye da shekaru 100 da suka gabata. Ba su taɓa ɗanɗanar abinci mai daɗi ba irin wannan, kuma sun yi zamaninsu lafiya sun tafi. Mu haƙura da irin yanayin rayuwarmu da muka saba da ita, kada a ruɗe mu da daɗin duniya a cutar da mu. Na lura da wani irin kallo wanda Sarki Ruguzan ya dinga yi mini, kallo ne na sha'awa, don haka idan har zai biya mana buƙatar da muka zo da shi, zai taimake mu ne ba da zuciya ɗaya ba." Wannan lokaci da Siyama ta zo nan a zancenta, sai dakarun nan suka shiga taitayinsu sosai. Babban cikinsu wanda ake kira da Ilma ya dube ta ya ce, "Ya shugabata, yanzu menene abin yi kenan?" Siyama ta numfasa ta ce, "Za mu jira daga nan zuwa yamma mu ji irin shawarar da Surguzan ya yi da jama'arsa. Idan ban gamsu da ita ba, na san abin da zan yi. Abin da nake so da ku a nan shine ɗayanku ya zauna a cikin shirin komawa can dajin sansaninmu nan da cikar daƙiƙu kaɗan bayan na gama rubuta wasiƙar da zan bayar a kaiwa mahaifina." Ko da jin wannan batu sai su Ilmar suka cika da tsananin mamaki kuma suka kasa gane abin da Siyama ke ƙoƙarin shiryawa. Har Ilmar ya buɗe baki zai yi mata tambaya, sai ta daka masa harara ce, "Kada ku yi mini tambayar komai, kawai ku zamo masu bin umarni." Tana gama faɗan haka ta buɗe jakarta ta fata ta fiddo alƙalami da tawada game da takarda, ta koma nesa kaɗan da su Ilmar ta zauna ta rubuta wasiƙa. Bayan ta gama rubuta wasiƙar sai ta nannaɗe ta, ta miƙa wa ɗaya daga cikin dakarun ya karɓa. Sannan ta dube shi ta ce, "Ya kai Muzaru, ka ɓoye wannan wasiƙar a jikinka, yadda duk duban da za a yi ba za a ganta ba lokacin da za ka fice daga cikin garin nan. Ka ruga zuwa sansaninmu ka kai wa mahaifina a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma ka bashi wannan wasiƙar a sirrance ba tare da kowa ya sani ba." Ko da jin wannan batu sai Muzaru ya risina ya ce, "An gama." Nan take Muzaru ya shiga cikin banɗaki ya kimtsa kansa sannan ya fito. Da sauri yana fitowa sai Siyama ta dube shi ta ce, "Duk wanda ya tuhume ka dalilin tafiyarka, ka gaya masa cewa ni ce na aike ka wajen mahaifina domin ka gaya masa halin da ake ciki don kar ya ga mun daɗe ba mu dawo." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin mawallafin littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, ni mai karantawa Hussein Muhammad Aliyu nake cewa Assalamu alaikum.